Ga labarai 12 da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Na ɗaya, Garcia shi kaɗai ne ɗan wasan Barca da ya buga dukkan wasanni a kakar wasa ta bana. Ɗan wasan ya fito a wasanni 24 cikin wasanni 24 ba tare da ya rasa wasa ba. Wannan na nuna amincewa da juriya mai ƙarfi a ƙarƙashin Hansi Flick. Na biyu, mafi yawan dribbling ko yanka da aka yi nasara a wasan League League guda biyar na Tarayyar Turai a kakar wasa ta bana zuwa yanzu ya bayyana, inda Lamine Yamal ke jagoranci da yanka 69 a wannan kakar, in ji Squawka Football. Na uku, Szczesny, Pedri, Olmo da kuma Torres sun halarci atisaye a jiya duk da hutu da Hansi Flick ya ba wa 'yan wasan Barca, in ji Mundo Deportivo. Na huɗu, an ɗauki ɗaya daga cikin mafi kyawun hoton selfie daga rangadin Messi a India, yayin da wani jami'in tsaro ɗan India ya zama abin magana a duniya bayan ɗaukar selfie tare da Lionel Messi, Luis Suarez da Rodrigo de Paul a lokacin da suka makale a cikin cunkoson ababen hawa a Mumbai. Na biyar, a hukumance matashin ɗan wasa Ismail Ziani ya sanya hannu a sabon kwantaragi a Barca, inda zai ci gaba da zama a Barca har ƙarshen samartakar shi. Alamu da ke nuni da yadda Barca take ji da ɗan wasan. Na shida, ɗan jarida Fernando Polo ya rawaito cewar Rashford ya fi kusa da ci gaba da zama a Barca fiye da tafiyarsa. A halin yanzu shugabancin Barca na karkata zuwa kunna kuɗin sakin kwantaragin shi na Euro miliyan 30. Shawarar na ƙara samun ƙarfi a cikin gida. Na bakwai, a cewar Carlos Montfort na Sport, kafin Barca ta ɗauki Roony Bardghji, kulob ɗin na sa ido sosai akan Ian Subiabre na River Plate. Barca ta kai tayin kusan Euro miliyan 10 domin matashin ɗan wasan mai shekaru 18 a duniya. A ƙarshe shawarar ɗaukar Bardghji ta zo ne bisa matsin lamba da zaɓin Deco. Na tara, ɗan jarida Victor Fort ya rawaito cewar ɗan takarar shugabancin Barca ya ce, "Daga wannan lokaci ina buƙatar Florentino Perez ya janye kalamansa a kan Barcelona da yake, idan bai yi hakan ba zan yanke alaƙata da Real Madrid." Zarge-zargen Florentino Perez ba su da tushe kuma cike suke da yaudara. A cewar Victor Font, waɗannan kalamai na ƙoƙarin sanya shakku ne kawai kan nasarorin da Barca ta samu a baya. 'Yan amana, shin kuna ganin wannan kalamai da ya yi akan Madrid ya dace? Na 10. A cewar Radio Catalonia, Barca na ɗaukar shirin Joan Garcia zuwa wani matsayi na daban gaba ɗaya. A yayin atisaye, masu horo na kunna sautin sowa da ihu da hargowa domin kwaikwayon yanayin tsangwama da ake tsammani a filin Espanyol. Manufar hakan ita ce ya koyi yadda zai tsara kuma ya jagoranci bayan Barca duk da hayaniya mai tsanani da zai fuskanta. Wasu rahotanni ma na cewa tarbarsa na iya zama mafi muni da dawowar Luis Figo zuwa Camp Nou. Na 11, ana sa ran 'yan wasan Villarreal tara ba za su buga wasan Lahadi da Barcelona ba sakamakon raunuka. Bugu da ƙari, Pape Gueye da Ilias Akhomach ba za su samu damar bugawa ba saboda kiran da ƙasashensu suka yi musu zuwa AFCON. Ragowar wasannin sun haɗa da Sergi Cardona, Joan Puig, Santiago Moreno, Gerard Moreno, Willy Kambwala, Logan Costa da kuma Thomas Partey. Na 12, a cewar ɗan jarida Joti Batalla na Mundo Deportivo, Eric Garcia da Gerard Martin sun kusan ninka ƙimar kasuwarsu saboda fitattun wasanninsu a kakar wasa ta bana. A yanzu, Transfermarkt ta ɗaura darajar Garcia a kan Euro miliyan 30, yayin da Gerard Martin yake da Euro miliyan 20. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayinku, mun gode, a huta lafiya.